Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa a cikin wannan tasha tamu ta BKR Perfect. Wannan tashar tamu ta zo muku da wani sabon shiryen da zaka koyi kiɗa a cikin wayarka, sannan kuma ka haɗa kiɗan, ka haɗa shi da waƙa ta hanya mai sauƙi, ta hanyar samun wani sabon application wanda Google suka ƙera shi na kiɗa, na yadda za ka yi kiɗa a cikin wayarka ta Android. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine application ɗin. Shine application ɗin mai suna Caustic. Wannan Caustic shine application ɗin da zaka je ka shiga Play Store. Misali, ka shiga Play Store kamar haka. Idan ka shiga Play Store, sai ka yi downloading ɗin application ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Inda zaka shiga ka je ka yi downloading ɗin application ɗin ta hanya mai sauƙi, in ka duba nan sama zaka ga an sa search, gashi nan. Sai ka shiga search. Kana shiga search, sai ka rubuta CAUSTIC, ka sa 3, sai kai searching. Kana yin searching ba tare da ɓata lokaci ba, zai zo ma kamar haka. Wannan shine application Caustic 3 wanda ake yin kiɗa a cikinsa. To, da yake idan ka shige shi, sai kai download ɗinta. So da yake ni na riga na gama downloading, gashi nan har ya samu open a nan ma. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga mu ga yadda ake amfani da shi. Duk da shi dai ba da data yake amfani ba, za mu iya kashe datan mu. Idan muka kashe datan mu, sai ka shiga open, zai kawo ka kamar haka. Da yake ni ba yanzu na yi download ɗin shi ba, idan kai ne farkon downloading ɗin shi, idan kai download ɗinsa, zai kawo ma kamar wani kiɗa haka sabon, zaka ji wani kiɗa haka kamar tutorials na kiɗa haka wanda aka yi a ciki. To, ko da ya kawo ma nan ɗin dai, almuhim da zaka shiga shine nan gurin. Dan Allah kai haƙuri, ko kuma in ce ku yi haƙuri minti 1, ko kuma in ce ko minti 2. Dan Allah ka taimaka ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda da zarar mun sa sabon bidiyon kamar wannan, zaka samu damar gani kai ma a sauƙaƙe. Idan ka shiga, zaka ga new, zaka ga load, zaka ga save, zaka ga export da import. To, duk wa'innan wa'insu abubuwa ne wanda zaka gani, amma na farko shine zamu shiga new. New, za mu yi sabon kiɗa kenan. Ko da ya nuno ma wancan, to kawai ka shiga new ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu idan ka shiga new, abu na farko inda zaka fara shiga bayan ka shiga new shine inda zaka shiga nan. Bayan ka shiga nan, zaka ga number 1, zaka ga wani box, number 2, 3 har zuwa 14. To, wayannan gida-gidan shine wanda zaka iya shi, duk gida ɗaya zaka iya shiga ka ɗauko kayan kiɗa wanda kake da buƙata. Misali, idan muka shiga gida na farko, za mu ga kayan kiɗa kala-kala. Misali, da wannan kiɗa da kusan kayan kiɗa guda 12 a cikin wannan gun kenan. To, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, da yake kayan suna da yawa, amma za mu rinƙa bin su ɗaya bayan ɗaya ko kuma bibbiyu, mu dinga haɗa su mu ga meye amfanin su. To, da farko dai za mu shiga subscene. Subscene ɗin nan shine na farko. Za mu shiga mu ji ya ake amfani da shi kuma ya ake jera kiɗa a cikinsa. To, da farko dai za mu shiga subscene. Mun shiga subscene, muna shiga muna taɓa subscene, sai ya dawo da mu gun box box ɗin nan, kamar gida na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa ya dawo da mu wajen. Sai a gida na farko sai ya sa mana subscene, ma'ana mun ɗauko ta kenan. To, bayan mun ɗauko ta, za mu ƙara taɓa ita wannan subscene ɗin. Idan muka ƙara taɓa ta, za mu ga ta kawo mu nan gurin. Misali, to wannan ita ce subscene. To, yadda ake amfani da ita, bayan ka shiga wannan gurin, in kai haka za ka ji sound ɗaya ne yake bayarwa. To, idan kana so ka je ka canza sound ɗin, wannan sound ɗin kamar bai ma ba a cikin subscene, tana da sound sound sound, tana da sauti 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 da yawa a cikinta. To, sai ka zaɓi kai wanda kake da buƙata. To, da farko za mu shiga select preset ɗin nan. Select preset, wannan select preset ɗin nan shine za ka shiga Ka ɗauko duk wani sauti da kake da buƙata. Misali, ka ji wannan sautin yadda yake. Za mu shiga select preset, sai muka shiga. To nan dai duk kayan sauti ne gabaki ɗayansu tun daga nan har zuwa ƙarshe. Duk wanda ka shiga da launinsa daban, duk wanda ka shiga da launinsa daban, duk wanda ka shiga da launinsa daban. To da farko dai za mu shiga na farko, sai mu shiga load. Idan muka yi loading shi za mu ji. To ba wannan muke da buƙata ba. Duka har izuwa duk gabaki ɗayansu wanda kake da buƙata za ka iya shiga ka yi loading. Good. Har izuwa kan wannan. To kai za ka zaɓi wanda kake da buƙata, za ka iya bin sa ɗaya bayan ɗaya haka riƙe sautin kowanne daga cikinsa, yanda idan ka tashi buƙatar kiɗan ka ba tare da ɓata lokaci ba ka san wanda za ka shiga. To da yanzu dai mun shiga wannan. To yanzu gashi nan mun shige shi. To yanzu ina za mu shiga mu je mu jera kiɗa. Kwantar da hankalinka. Inda za ka shiga ka je ka jera kiɗa nan za ka jawo. Kaga ya kawo ka nan? To nan da ya kawo ka a nan gurin ake jera kiɗa nan gurin. Idan ka jejjera kiɗa za ka ga ya baka kiɗa. Yadda za ka goge wannan gabaki ɗaya, yadda za ka goge wannan ɗaya, idan wannan kake da buƙata wannan za ka goge shi, za ka yi delete. Ka sa sai ka goge, ka sa sai ka goge. Idan kuma kana so ka ja gabaki ɗaya ka goge su, nan za ka shiga select. Gashi nan sai ka shiga nan, sai ka ja su gabaki ɗaya, sai ka danna delete, sai ka danna OK. Ka goge su gabaki ɗaya. To yanzu za mu jera menene kiɗa. Inda za mu jera kiɗa shine, to da farko dai za mu sa nan, mu sa nan. Bari mu yi play mu ji abin da zai bamu. Nan stop. To ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine yadda zaka jera kiɗa a wannan. To da yanayin yadda kai kake da buƙatar sautin ka ya dace da waƙar ka, kai zaka bi ka sassaita shi. To wannan sassaitin za mu zo, wannan setting za mu zo mu yi shi nan gaba ba tare da ɓata lokaci ba, da yake wannan shine bidiyon mu na farko. To ba tare da ɓata lokaci ba kenan. Misali sai ka jawo shi farko, zaka iya caccanja shi. Wannan sautin in kai play ɗin shi, zaka iya shiga select preset. In ka shiga select preset, zaka iya ɗauko duk wani sauti da kake da buƙata. To ni wannan sautin na ɗauka kuma na gaya mun, kai ma zaka iya zaɓuwar sauti wanda ka gaya ma. To ba tare zaka iya jan nan, misali in ka ja nan zaka ga ya kawo ka nan. Subhanallah, sai ka ce a'a, to ya daga jan shi kuma na ga ya kawo ni nan. No, a hankula ake jan shi. Ka gani daga nan sai ka ɗan ja shi a hankula, a hankula zai kawo ka nan. Amma idan ka ja shi da ƙarfi zai wuce ka ne, sai ka ƙara dawowa nan zai kawo ka nan. Wannan shine yanda ake jera, inda ake jera kiɗa. To da farko wannan shine yanda ake jera kiɗa. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu je mu ɗauko drum. Wani abu ne wanda ake ce mai drum ko bass, wanda zaka ji yana dub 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 kiɗa kenan. Wannan kamar irin su jita, piano da sauransu shine da a cikin wannan. To yanzu za mu je mu ɗauko wato ko ainihin kiɗan. A ina za mu je mu ɗauko ainihin kiɗan? Sai mu shiga nan. Idan muka shiga nan sai mu shiga box 2, ma'ana gida na biyu kenan. Mu je muka shiga za mu ga sauran kayan kiɗa gabaki ɗaya. Mun ɗauko na farkon nan subsin, to yanzu ba na farko za mu ɗauko ba, za mu ɗauko shi wannan na huɗun kenan. Wannan beat box shi za mu ɗauko. A ciki ne da kake da ikon ka yi kiɗan da duk kake da buƙata. To ba tare da ɓata lokaci ba mun shiga beat box. To shi ma za mu taɓa shi kamar yadda muka taɓa wancan. Shi ma za mu ga wancan ya sa mana select preset, wannan kuma ya sa mana select kit. To za mu shiga select kit, za mu ga shi ma kayan kiɗa ne da yawa a cikinsa. To tunda kayan kiɗa ne da yawa a cikinsa, sai ka zaɓi wanda kai kake da buƙata ka sa. To da farko dai in muka zaɓi wannan muka yi loading na farko kenan, shi ma sai mu jawo shi kamar yadda muka jawo wancan. Za ga ya kawo mana. Eh to shi wannan idan dai har baka je ka yi select kit ba, ka ɗauko wato sauti Ba lalle ne baka irin wannan abubuwan ba. To, da farko dai bayan za mu jejjera wannan, in muka play za mu ji ya ba da da wancan ainihin kiɗa. To, a wannan nake da buƙata. Good. Good. To, wannan shine. To yanzu wannan kamar misali wannan drum ɗin ban jin shi, wannan dub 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 ban jin shi kamar yana min ƙara sosai. To zan iya komawa baya wato ko ainihin nan, sai in shiga gida na uku. Idan muka shiga gida na uku, za mu iya ɗauko beatbox. Idan muka ɗauko beatbox gida na uku, sai mu ƙara taɓa shi. Idan muka ƙara taɓa shi, za mu shiga select kit. Idan muka shiga select kit, za mu je ƙasa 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 ƙasa, mu ɗauko wani sautin, kamar misali wannan sautin, sai mu yi loading nasa, sai mu jawo wannan shi ma sama kamar yadda muka jawo wa'incan abubuwan. Misali, kaji, delete. Idan muka sake shi, za mu ji kamar dub dub ɗin ya ƙaru. Kaga mun yi sa dub dub guda biyu kenan. Akwai wancan drum ɗin, sannan akwai wannan drum ɗin. Good. Good. To yanzu wannan shine step na farko wanda ake haɗa kiɗa. To akwai kuma inda za a je a jera kiɗa. Yanzu bayan ka haɗa wayannan, ina za mu je mu jera kiɗa? Ma'ana daga tashin farko ka ji kiɗa ya bada wani sauti daban, sai in ya tafi sai ka ji ya ƙara canza wani sauti, in ya je ya tafi sai ka ji ya ƙara wani sauti. To ba tare da ɓata lokaci ba, za ka iya shiga nan. Gida na farko mun sa subscene, gida na biyu mun sa beatbox, gida na biyu mun sa beatbox. Amma inda muka select ɗin gida na biyu a select kit ɗin nan, mun sa wani daban ne. Gida na uku shi ma mun yi select kit, mun sa wani daban ne. To da farko dai za mu ga kuma a ƙasan nan na ƙarshe an sa sequencer. Sequencer ɗin nan gu ne wanda za ka shiga ka jera kiɗa. Misali idan muka shiga, ka duba da farko, daga farko za ka ga subscene ga ta nan, za ka ga beatbox gida na biyu, gida na uku beatbox. To da farko dai za mu sa wato ko ainihin shi wannan, sai in muka danna, misali idan muka taɓa nan zai kawo mu, sai mu danna OK, sai mu ƙara taɓawa, sai mu danna OK. Yanzu za mu yi play ɗin shi. Idan muka yi play ɗin shi, kaji ya ba mu wato ko wancan kiɗan wanda muka yi a gida, a wannan gida gida ɗin. To ba shi muke da buƙata ba. Yanzu muna so a nan gurin ya ba mu kiɗa. Misali sai mu danna nan, wannan pattern ɗin, ma'ana zai baka wancan ainihin kiɗan ne. Wannan idan muka danna shi kuma zai dawo son. To shi kuma wannan son ɗin shine zai baka kiɗa a nan gurin inda muka shiga gun jera kiɗa. Misali, good. To idan ka danna nan kai play, zai baka wa'incan kiɗa a tare. Idan kai stop ka danna son, zai baka wannan kiɗa. To da farko dai wannan sai ka danna wannan, misali select, select, no, select, yawa, sai ka dawo nan, sai ka danna wannan, sai ka danna wannan, sai ka dawo nan, sai ka danna, sai ka dawo nan, sai ka danna. To Yanzu bari mu yi play ɗin shi, za ka gani kamar na farko subscene shine zai fara kiɗa. Sannan idan ya zo kai kan na biyu, zai fara kiɗa da subscene da beatbox. Idan ya zo kuma kan na uku, shi ma zai fara kiɗa ga baki ɗayansu. Misali, good. To bayan ka jera wa'innan abubuwan, yanzu misali, to yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ƙara shi yayi yawa yawa, ya je da yawa. Saboda menene? Yanzu in muka ce za mu yi ta haka, mu sa wannan, mu sa wannan, mu sa wannan, mu ƙara sawa, mu ƙara sawa, mu ƙara sawa, aikin kamar da yawa, aikin da yawa. Za mu je mu kai shi har zuwa 'yan mintunan da muke da buƙata, aikin kamar da yawa. To ba sai da ɓata lokaci ba, za ka shiga select. Select inda za ka shiga kai select ɗin wannan, za ka shiga sai ka copy ɗin shi daga nan. Idan ka jawo shi, za ka ga ya yi ja. To sai ka shiga nan, nan sai kai copy. Idan kai copy, ka danna copy, kana danna pause, zai ma pause a gaba. Kana ƙara danna pause, zai ma pause a gaba. Misali, in muka danna pause, ka gani ya je gaba. Muna ƙara danna pause, ka gani ya je gaba. Muna ƙara danna pause, ka gani ya je gaba. Muna ƙara danna pause, ka ga ya je gaba. To har izuwa haka zaka ga ka je mintuna da yawa. To ba tare da ɓata lokaci ba, idan kai play ɗin shi daga farko, zaka ga kiɗan da ka jera. To ga wanda suke da buƙata su kasance da mu a cikin wannan tasha tamu kuma koyi kiɗa a cikin waya taka, don haka ku kasance da mu a cikin bidiyo namu na gaba, inda za mu ƙara koya muku sauran abubuwan a cikin wannan application ɗin mai suna Caustic 3. Da haka ku kasance da mu a wannan tashar tamu da BKR Perfect ne, inda za mu kawo muku waɗansu ilmummuka da yawa wanda za ku amfana da shi. Ga masu buƙatar tambaya kuma ga abin da ba su gane ba, za su iya rubuta mana tambayoyinsu a nan ƙasan bidiyon nan, saboda da mun gani mu kuma za mu ba su amsa. Duk abin da baka gane ba, za ka iya mana tambaya, mu kuma baka amsa game da wannan abubuwan da muke koyarwa. Mun gode.